Ƙarfe 6 agogon Najeriya za kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafage. A yau muna asbahin Litinin, shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama, ranar 13 ga watan Almuharram, wanda ya daidai da 31 ga watan Yuni shekara ta 2023. Ga takaitattun labaran na Matashiya TV. Gwamnan jihar Adamawa Ahmad Fintiri ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar biyo bayan ɓalle rumbun adana kayan abinci a jihar. Wasu a jihar ne suka samu damar ɓalle rumbun tare da kwasar kayan abinci a ranar Asabar. Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta tabbatar da kai hari wani shingen bincike na hukumar shige da fice ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar, ASP Ahmad Rufa'i, ne ya tabbatar da hakan a yau yayin ganawa da manema labarai. Ƙungiyar ci gaban ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta ce har yanzu Muhammad Bazoum ne shugaban ƙasar Nijar duk da juyin mulkin da aka yi a ƙasar. A wani zama biyo bayan da ƙungiyar ta yi ranar Lahadi a Abuja, ƙungiyar ta ce ta baiwa sojojin da suka kwaci mulki daga Bazoum wa'adin mako guda don mayar da mulki ga shugaban ƙasa na Nijar ɗin. Rundunar sojin ƙasar Nijar sun buƙaci gudunmawar ƙasar Rasha da sojojinta don taimakawa tsaron ƙasar ta Nijar. Haka kuma sojojin Nijar sun buƙaci sojojin ƙasar Faransa su fice daga ƙasar ta Nijar. Hakan na zuwa ne bayan sojojin Nijar sun kwaci mulki daga hannun farar hula. Dubban 'yan ƙasar Nijar ne suka gudanar da zanga-zanga a ofishin jakadancin ƙasar Faransa da ke ƙasar Nijar. An yi zanga-zangar ne a ranar Lahadi tare da nuna ƙin amincewa da juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi a makon da ya gabata. Masu kallon mu, a nan takaitattun labarai na wannan asbahin wannan rana ta Litinin ya zo ƙarshe. A madadin wanda ya sada ni da ku, Muhammad Tudun Fulani, Yahaya Balafage, sai editan da ya tace labaran a kodayaushe, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa assalamu alaikum.